Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu, wato Hausa Connect. A wannan bidiyon mun kawo muku kaɗan daga cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata guda biyar waɗanda suka taɓa yin aure kafin su shiga harkar fim ta masana'antar, wato ta Kannywood. Inda bayan sun yi auren nasu kuma suka fito daga gidan mazajen nasu, wato bayan an sake su kenan, sannan suka shiga harkar fina-finan, inda wasunsu kuma dama can jarumai ne, inda suka dawo kan sana'ar tasu ta masana'antar ta Kannywood. Don haka sai ku daure ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo namu har ƙarshe don ganin yadda za ta kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farkon wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu, mun gode. To yanzu za mu tafi gadan-gadan kan jaruma ta farko a cikin jerin jaruman masana'antar ta Kannywood, inda za mu fara da jaruma Momee Gombe. Momee Gombe cikakken sunanta shine Maimuna Garba, amma an fi saninta da suna Momee Gombe. An haife ta a ranar 11 ga watan Yulin shekara 1999 a garin Gombe State, Nigeria. Haka kuma ta yi makarantar firamare da sakandare a garin Gombe. To ita ma dai Momee Gombe jaruma ce da ta shahara ƙwarai da gaske a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, inda ita ma ta yi aure kafin ta shiga harkar fim. Jaruma Momee Gombe dai ta auri jarumi Adam Fasaha, wanda shi ma dai ɗaya ne daga cikin jaruman masana'antar ta Kannywood, amma gaskiya sun yi aure da jarumin ne tun kafin ta fara fitowa cikin masana'antar ta Kannywood. Inda jaruma bayan auren nasu ya mutu ne da ta tsunduma cikin masana'antar, inda ta fara da waƙoƙi kuma ta yi fice ƙwarai da gaske, domin kuwa ita ce ta fito a cikin waƙar jarumi Hamisu Breaker mai suna Jarumata. Inda bayan tauraruwar jarumar Momee Gombe ya fara haskawa a cikin waƙoƙi, rana tsaka sai aka ga ta tsunduma cikin harkar fina-finai, inda ta fara da wani fim mai suna Zainabu Abu da kuma wani fim mai suna Manyan Mata da dai sauran fina-finan. Inda a yanzu haka tana ɗaya daga cikin manyan jaruman matan da suke jan ragamar shirin nan mai suna Gidan Sarauta, ko kuma mu ce series ɗin Gidan Sarauta, wanda duk wanda yake kallon shirin fina-finan Hausa zai iya cewa yana ganin jaruma Momee Gombe tana fitowa a fina-finai da dama, inda wannan kaɗan ne daga cikin fina-finan da take yi. Haka kuma za ku ga irin rawar da take takawa ba kaɗan ba ne. Hakan ya sa jaruma take da masoya a kafafen sada zumunta ta TikTok, Instagram da dai sauransu. To ita ma dai bincike ya tabbatar mana da cewa ta fara harkar fina-finai ne bayan da ta yi aure aka sake ta. To wannan shine ɗan takaitaccen tarihin jaruma Momee Gombe, inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan jaruma ta biyu. Aisha Najamu dai ita ce jaruma ta biyu cikin jerin jaruman. Aisha Najamu cikakken sunanta shine Aisha Abdurra'uf Najamu, haka kuma jaruma ce a masana'antar fim ta Hausa, wato Kannywood. Sannan tana ɗaya daga cikin kyawawan matan masana'antar, inda ta yi fice ne a shahararren fim ɗin nan mai dogon zango, wato Izzar So. Aisha Najamu jaruma ce da ta ƙware acting, ta kuma take fitowa a fina-finai da dama irin su shahararren fim ɗin nan mai dogon zango mai suna Kishiyata. Haka kuma ta fito a fim ɗin da ya haskaka tauraruwarta mai suna Izzar So. Sannan jarumar ta dai tana fitowa a waƙoƙin soyayya kala-kala tare da manyan jarumai irin su Garzali Miko, Hamisu Breaker da dai sauransu. To ita ma dai ta taɓa yin aure kafin ta shiga masana'antar ta Kannywood, domin tana da yara har guda biyu. Kuma ita ma dai ta haifi waɗannan yara ne tun kafin ta fara harkar fim. Inda hakan ya sa ita ma ta zama tana ɗaya daga cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata da suka taɓa yin aure kafin su shiga harkar ta fina-finan masana'antar. Inda yanzu za mu iya cewa wannan shine ɗan takaitaccen tarihin jarumar da kuma dalilin da ya sa muka ce ta taɓa aure kafin ta shiga harkar fina-finan Hausa ta Kannywood. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan jaruma ta gaba.
Hafsat Barauniya ita ce jaruma ta uku cikin jerin jaruman. Hafsat Barauniya dai cikakken sunanta shine Hafsat Idris. Ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. An haife ta a ranar 14 ga watan Yuli a shekarar 1987. Ita ma dai ta yi fice a cikin masana'antar ne bayan mutuwar aurenta inda da mijinta mai suna Alhaji Kabir, wanda suka haifi yara biyar da shi. Haka kuma jarumar dai ta fara fitowa a cikin shirin fim ɗin nata ne na farko mai suna Ɓarauniya, inda ta nan ne ta samu wannan suna nata da ake mata laƙabi da shi na Ɓarauniya. To tuni dai Hafsat ta zama ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar Kannywood mata wadda ake son ganin fina-finansu saboda irin rawar da take takawa a wancan fim ɗin da ta fito mai suna Ɓarauniya. Tabbas hakan ya sa ta samu karɓuwa sosai a wannan masana'anta, duk da a wannan lokacin mutane ba su san wace ce Hafsat ɗin ba. To ita ma dai tana ɗaya daga cikin jerin jaruman masana'antar ta Kannywood mata wanda ba su fara harkar fim ba sai bayan da suka yi aure suka fara fitowa a cikin masana'antar, inda ita ma dai gaskiya sai da ta fito daga gidan mijin nata sannan ta fara fitowa a masana'antar. To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwar tata kafin aure da kuma bayan aure, inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan jaruma ta gaba. Umma Shehu ita ce jaruma ta gaba a cikin jerin jaruman da suka fara yin aure kafin nan suka zo suka shiga harkar fim. Umma Shehu dai ita ma tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata kuma wanda tauraruwarsu take haskawa a duniyar fina-finan Hausa. To ita ma dai cikakken sunanta shine Umma Shehu. Ita ɗin ta yi rayuwarta a Kaduna ne, inda a nan ta yi karatun firamare da secondary school ɗinta. Jaruma Umma Shehu dai za mu iya cewa jaruma ce wacce kusan duk wanda yake kallon fina-finan masana'antar Kannywood ya santa, ko da ko ba a nuna mishi hotonta ba, duba da yadda ta shahara kuma ta fito a fina-finai da dama, inda da ita aka fito a fim ɗin nan mai dogon zango wato Gidan Badamasi, Mijin Badariya, Baƙon Yanayi, Amaryar Ƙauye da dai sauransu. Inda jarumar ita ma dai kafin ta shiga harkar fim ta taɓa yin aure, inda ta haifi yara mata guda biyu. To wannan dai kaɗan ne daga cikin takaitaccen tarihin jarumar da kuma dalilin da ya sa ta fito a jerin jaruman matan Kannywood da suka taɓa yin aure kafin su fara shiga harkar masana'antar fim ta Kannywood. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan jaruma ta gaba. Jamila Nagudu ita ce jaruma ta gaba cikin jerin jaruman Kannywood waɗanda sai da suka yi aure sannan suka shigo harkar fim. Jamila Nagudu ita ma dai fitacciya ce sosai a fina-finan Kannywood, domin kuwa ta yi fina-finai da dama. Hakan kuma kafin shigar jarumar masana'antar ta Kannywood ta taɓa yin aure, inda ita ma dai tana da yaranta guda biyu. Jaruma Jamila Nagudu ta fito a fina-finai da dama, amma fim ɗin da ya ɗaga tauraruwarta ko kuma mu ce darajarta ya zama shine silar ɗaukakar ta shine fim ɗin nan mai suna Jamila da Jamilu, wanda ta fito tare da jarumi Ibrahim Mai Shinku a shekarar 2008. Jamila Umar Nagudu, wadda aka fi sani da Jamila Nagudu, bata fara fitowa a harkar fina-finan Kannywood ba sai bayan da ta yi aure ta fita daga gidan mijin nata, sannan ne ta samu damar shiga masana'antar, inda daga shigarta mutane da dama suke mata murna yadda ta shigo da kafar dama. Domin kuwa tun da jarumar ta shiga masana'antar bayan ta fito daga gidan miji, ta samu masoya masu goyon bayan yadda take fitowa a fina-finai nata daga makwabtan ƙasashen namu, inda aka haɗa da su Kamaru, Chadi da dai sauransu. Bayan kuma tana da masoya a nan gida Najeriya, tana da masoyanta na musamman a cikin masana'antar ta Kannywood. Goyon bayan manyan jarumai irin su jarumi Ali Nuhu da Adam A. Zango, duba da cewa su ne jaruman da ta yi zamani da su a cikin masana'antar ta Kannywood. To don haka ita ma dai wannan shine kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin nata kafin aure da kuma bayan aure. To ita ma dai bincike ya tabbatar mana da cewa jarumar bata taɓa fara fitowa a wani fim ba sai bayan da ta yi aure ta fito daga gidan mijin nata. To wannan bidiyo namu dai za mu iya cewa duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo, sai kuma mun haɗu da ku a bidiyo na gaba domin ganin sauran jaruman da suka taɓa yin aure. Sannan kar ku manta, idan za ku iya bayyana Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan za ku iya danna subscribing da kuma liking a wannan bidiyo namu. Muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Connect. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam.